Hakikanin sakonnin da lecture ta kunsa a taƙaice?
To, wannan lacca ta ƙunshi bayani akan muhimmancin adalci da kuma shugabanci na gari. Don haka mun yi jawabi akan muhimmancin adalci a rayuwa, wanda muka nuna cewa shi adalci wani al'amari ne wanda wato gaba ɗaya halitta ma take gudana a kai. Halittar Allah gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya, Allah ya ɗora ta akan sikeli na adalci ne. Kuma saboda wannan sikeli na adalcin ne ya sa duniya take zaune lafiya. Kullum ka ga rana ta fito ta faɗi, ba a taɓa samun wato akasi ba. Saboda akan sikeli na adalci Allah ya ɗora duniya. To kuma wannan in ka kwatanta da al'ummar ɗan adam, to haka abin yake. In ka ga al'umma tana zaune lafiya cikin kwanciyar hankali, to adalci ne aka shimfiɗa. Duk inda ka ga wato tashin hankali ya yi yawa da yamutsi, to an samu zalunci da rashin adalci. Don wannan yake nuna mana wajabcin lallai mu tabbatar mun yaƙi wato zalunci a ƙasar mu. Sai kuma na yi jawabi game da irin yadda zalunci yake ƙara miƙe ƙafa, yake ƙara samun gindin zama a wannan al'umma tamu, har ta kai ga kusan al'ummar an kasa ta gida biyu, duniya biyu, wato al'ummai guda biyu mabambanta da suke raye a ƙasa ɗaya, da al'ummai da wato duniya ta mawadata da duniya ta matalauta, wanda kusan yanzu babu abin da yake haɗa su saboda gibi da na bambanci da ke tsakaninsu kullum ƙara buɗewa yake yi. To wannan kuma ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, domin makomar al'umma ba za ta yi kyau in irin wannan zalunci ya samu gindin zama. Da haka daga bisani sai na yi kira na musamman, na yi fito da bayanai da fuskoki daban-daban a kan irin gudunmawar da lauyoyi za su bayar da irin rawar da za su taka wajen yaƙar irin wannan zalunci da kuma tabbatar da adalci a ban ƙasa. Kuma na nuna cewa su ne suke sahun farko, lauyoyi su ne suke sahun farko a cikin al'umma na waɗanda za su yi yaƙi da zalunci da kuma tabbatar da adalci.
To akramakallahu, ga al'umma da cikin hali na ƙaƙa-ni-kayi, kamar yadda ka magana kan zalunci da tabbatar da adalci. Wanda muka duba shekarun baya ko kuma wanda suke zalunci wanda abin ya ta'allaka musamman shugabanni. A lokacin da suka yi karatu ko kuma suke cikin rayuwarsu sun samu adalci, wataƙila kyauta ma suka yi. To ga halin da al'umma kuma take cikin na ƙaƙa-ni-kayi. Wace hanya za
Abin da nake faɗa kenan, cewa wato 'yan boko waɗanda suke kamar sa'annina, masu shekaru na da wanda suka ɗan ɗara mana kaɗan, da wanda suke bayan mu kaɗan, mu muka ci amanar ƙasar nan, domin mu ne aka ilmantar da mu wato kyauta kuma cikin jin daɗi. Komai kyauta ne kuma cikin wadata. Amma mu ne yanzu muka sace dukiyar al'umma, muka hana ɗan talaka karatu, ta yadda duk makarantu da ɗan talaka yake zuwa yanzu a lalace suke. Babu kuma yadda ɗan talaka zai samu ingantaccen ilimi da tarbiyya a cikin waɗannan makarantu. Don haka muna kira ga mutane, lallai mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan kuskure, domin wato makomar al'umma ba za ta yi kyau ba in ta ci gaba da gudana haka. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.